Jama'a, ga labarin duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta koka akan yadda kotunan jihar Kano suke kai musu ajiyar mutane kuma su shafe sama da shekaru 10 ba tare da kotun ta waiwaye su ba. Kakakin hukumar kula da gidajen gyaran halin na ƙasa reshen jihar Kano, SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ƙara da cewa duk wata suna turawa ɓangarorin da lamarin ya shafa, amma ba sa ba su haɗin kan da ya kamata. Dalili kenan da ya sanya aka sami wannan matsala. SC Ƙofar Nasarawa ya ce lamarin yana ƙara yin ƙamari ne a sakamakon yadda ƙananan kotuna suke kai musu mutane duk da ba su da hurumin sauraron shari'ar, a inda ita kuma ma'aikatar shari'a take daɗewa bata fito da sakamakon bincikenta ba, wanda shine zai ba da damar a kai mutum babbar kotu idan ta gano da alamun zargin ko kuma ta sanya a sake shi. Musbahu ya ce ƙididdigar da wannan kwamiti ya fitar na baya-bayan nan ya gidan gyaran halin da ke unguwar Kurmawa ne kaɗai, ba wai dukkan gidajen gyaran halin da ke faɗin jihar Kano ba. Hukumar gidan gyaran halin ta ƙara da cewa masu irin waɗannan laifuka su ne suke haddasa cunkoso a gidajen ta yadda suke zama tsawon lokaci ba tare da sun je kotu ba, balle su saka ran za a yi musu shari'a ta yadda za su san halin da suke ciki. Baya ga haka, Ƙofar Nasarawa ya ce ɗan sauƙin da suke samu shine idan babban jojin Kano ya kai ziyara gidan gyaran halin, yana rage irin waɗannan mutane, duk da shi ma wannan ɗin bai taka kara ya karya ba. A ƙarshe, hukumar ta yi fatan dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa za su yi dukkan abin da ya kamata domin magance matsalar, ta yadda zai zama an magance matsalar cunkoson, ta yadda mutane masu tarin yawa za su shaƙi iskar 'yanci. Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana yadda tsohon shugaban bankin Access, Herbert Wigwe, ya bashi gudunmawa a lokacin da aka sauke shi daga kan karagar mulkin Kano. Yayin da yake jawabi a taron nuna alhinin rasuwar tsohon jami'in bankin da ya rasu a wani hatsarin jirgin sama da iyalinsa a Amurka, Sarkin Kano na 14 ya ce ya kaɗu matuƙa da jin labarin rasuwar Mr. Wigwe, wanda ya taka rawar gani a rayuwarsa. A cewar Sanusi, "Na yi tunanin zan riga Mr. Herbert rasuwa, dukkanmu mun san irin kirkinsa da biyayyarsa," in ji Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da yake jawabi, muryarsa cike da alhini. Ya ce tsohon jami'in bankin na Access ya yi masa alkawarin bashi goyon baya a lokacin da aka sauke shi daga karagar mulki. Tsohon gwamnan CBN ɗin ya ce a lokacin har jirgin sama Mr. Herbert ya tanadar masa don ɗaukarsa daga Kano zuwa Lagos. "A lokacin da na samu matsala a Kano, wata 6 kafin a sauke ni, na kira shi na faɗa masa halin da ake ciki, sannan na ce masa, 'Herbert, na san irin ƙoƙarin da kake wajen magance wannan matsala, amma na san sauke ni za a yi.' Sai dai ya ce mini, 'Mai martaba, kada ka damu, duk abin da ya faru kar ka damu, muna tare da kai.' A ranar da na ji sanarwa a rediyo cewa an sauke ni, sai na kira shi na ce masa ina son zuwa Lagos. An yi sanarwar da misalin ƙarfe 9 na safe, zuwa da rana Herbert ya tanadar min jirgi a filin sama na Malam Aminu Kano, sai dai a lokacin an tsara cewa za a kai ni zaman gudun hijira na shekaru masu yawa. Daga nan sai na saka iyalina cikin jirgin tare da tura su Lagos. Ban yi waya da shi ba, amma ya tarbe su tare da sauke sa otal kafin daga baya ya sama musu muhalli inda suka kwashe watanni suna zaune kafin na komo Lagos don ci gaba da zama tare da iyalina. Muhammadu Sanusi na biyu ya kuma ce Mr. Herbert ya yi masa alkawarin ɗaukar nauyin tafiye-tafiyensa bayan komawarsa Lagos da zama. A ranar 9 ga watan Maris ne tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya sauke sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A waccan rana dai, mai taimakawa gwamnan kan harkokin watsa labarai Salihu Tanko Yakasai ya wallafa sanarwar inda ya ce Majalisar Zartaswar Kano ta amince da a sauke sarkin Kano saboda rashin biyayya. Sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya ce an sauke sarkin ne saboda nuna rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. An sace ɗaliban firamare da na sakandare kusan 200 a makarantarsu da ke ƙauyen Kuriga, ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Alhamis lokacin da ɗaliban ke taro, wato assembly, da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Wani babban jami'in gwamnatin jihar Kaduna ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, amma ya ce zuwa yanzu babu cikakken bayani kan batun.
Wani da shaida faruwar lamarin ya ci yau da misalin ƙarfe 8:30 an gama asambili kenan sai ga shigowar waɗannan mutane 'yan fashi daga kowane ɓangare suka zo suka yi wa makarantar ƙawanya, suka kwashi ɗalibai na firamare da sakandare kusan 200 suka wuce da su har da malami ɗaya na sakandare. Shaidar ya kuma bayyana wa BBC cewar maharan sun harbi yaro ɗaya wanda aka garzaya da shi asibitin da ke garin Birnin Gwari. Yaran da lamarin ya ritsa da su, kamar yadda shaidan ya tabbatarwa da BBC, shekarunsu sun kama ne daga 8 zuwa 15. Ko a watan Janairun shekarar nan wasu 'yan bindiga sun shiga ƙauyen na Kuriga inda suka kashe shugaban makaranta tare da sace matarsa. Kuriga ƙauye ne da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, yankin da ya yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan fashin daji. A shekarar 2003 'yan bindiga sun kai hari kan sojojin da ke sintiri akan hanyar tare da ƙona mota mai silke. Sace-sacen ɗalibai irin wannan na tunuwa al'ummar Najeriya da satar 'yan matan makarantar sakandaren Chibok da ke jihar Borno, inda a daren 15 ga watan Afrilun shekarar 2014 mayaƙan Boko Haram suka kai farmaki a makarantar tare da sace ɗalibai sama da 200. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutum 254 a cikin mako biyu da take zargi da aikata miyagun laifuka a faɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce rundunar ta samu gagarumin ci gaban ne a yaƙi da aikata miyagun laifuka a faɗin ƙasar. Bisa ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan ta yi, ta samu nasarar kama mutane 254 da take zargi da aikata laifuka, ciki har da 'yan fashi 92 da masu garkuwa da mutane 153 tare da mutum 9 da ake zargi da aiki a ƙungiyoyin asiri, in ji sanarwar. Sanarwar ta ce 'yan sandan sun kuma kuɓutar da mutum 35 da aka yi garkuwa da su tare da kwato ababen hawa bakwai da aka sace. Aka kuma 'yan sandan sun ce sun kwato bindigogi 44 da harsashe kusan 477 da bindigogi daban-daban. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kaddamar da samaman ne a jihohin Plateau, Cross River, Taraba da kuma babban birnin ƙasar wato Abuja. Sojojin Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum 30 a wata arangama tsakanin wasu ƙungiyoyin 'yan tayar da ƙayar baya a yankin ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar Benue, inda sojojin suka musanta batun cewa kashe-kashen na da alaƙa da rikicin makiyaya. Babban kwamandan Operation Whirl Stroke kuma shugaban kwamitin tabbatar da aiki da dokar hana kiwo a sake a jihar, Manjo Janar Sande, ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudanar a ranar Laraba yayin da jihar ta fara aiwatar da dokar hana kiwo sake bayan cikar wa'adin mako 2 da jihar ta bayar. Yayin da yake tabbatar da kashe-kashen na Ukum, Manjo Sande ya ce aikin wanzar da zaman lafiya da sojojin ke yi a karamar hukumar Kwande ya taimaka wajen daidaita al'amura a yankin bayan kashe akalla mutum 27 a yankin mako 2 da suka gabata. Jihar Benue dai da ke yankin tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da har-haren 'yan bindiga masu ɗauke da makamai da ke da alaƙa da ƙabilanci da addini da rikicin manoma da makiyaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sace 'yan gudun hijira masu yawa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun ce kusan 'yan gudun hijira 200 ne, galibin su mata da ƙananan yara da 'yan mata, mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a ƙarshen mako, ko da ke har yanzu a hukumance ba a tabbatar da adadin mutanen ba. Mayakan sun saki wasu tsaffin mata da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 10. Cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin coordinator ayyukan jin kai a Najeriya, Muhammad Malik Fall, ya ce sace mutanen masu yawa tunatarwa ce cewa mata da 'yan mata na daga cikin mutanen da ke cikin hatsarin harin mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ya kara da cewa lamarin ya faru ne a makon da ya gabata a lokacin da 'yan gudun hijirar suka tafi neman itacen girki. Yayin da yake jajantawa iyalan 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa, Mustapha ya buƙaci hukumomi su samarwa mazauna sansanin gudun hijirar sana'o'i da ayyukan yi don rage hatsarin da suke ciki. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun ce za su kafa wata rundunar haɗin gwiwa don yaƙar masu ikirarin jihadi da ke wa ƙasashen barazana. Shugaban dakarun sojin Nijar Musa Salu Barmo shi ne ya ce nan ba da daɗewa ba rundunar za ta fara aiki, to sai dai bai yi cikakken bayani ba game da rundunar. Musa Salu na jawabin ne ta gidan talabijin a ranar Laraba, jim kaɗan bayan taron da ƙasashen suka yi game da batun a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida sun kashe dubun mutane a yankin cikin shekarar da ta gabata. A 'yan kwanakin baya-bayan nan shugabannin sojin da ke mulkin ƙasashen uku na ƙara zama manyan aminan juna. A watan Satumbar shekarar da ta gabata suka kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel IOS, inda suka fice daga ƙungiyoyin ƙawancen International Force da G5 da Aka kafa don yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin. A shekarun baya-bayan nan ne matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a yankin Sahel da ke yammacin Afirka, duk da alƙawarin magance matsalar da sojojin da ke mulkin ƙasashen suka shayi. Ƙasashen uku dai sun yanke alaƙar su da Faransa, tsohuwar uwargijiyarsu, wadda dakarunta suka kwashe shekaru da dama suna aiki a ƙasashen. Hukumar da ke sanya idanu kan laifuka da suka shafi kuɗi ta Australia ta ƙaddamar da bincike kan kamfanin cacar intanet na Bet365 na Birtaniya kan biyayya ga dokokin hukumar da suka shafi almundahanar kuɗi da yaƙi da ta'addanci. A shekarar 2022 ne cibiyar nazarin hada-hadar kuɗi ta Australia ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike kan kamfanin. To sai dai kamfanin bai ce uffan ba game da batun a lokacin da BBC ta tuntuɓe shi kan lamarin. Kamfanin ya shiga cikin ƙarin matsi bayan da kamfanonin caca na intanet suka ƙara samun ƙarfi a lokacin annobar corona. Hada-hada ba tare da cikakkun hanyoyin lura da hatsarin da ke tattare da hakan ba kan jefa mutane cikin hatsarin cutarwa daga ɓata gari, in ji Braden Thomas, shugaban cibiyar nazarin hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasar, wato AUSTAC. Cibiyar AUSTAC kan bincike bankuna da kamfanoni da gidajen caca don tabbatar da suna bin dokokin da cibiyar ta tsara don kaucewa shigar da ɓata gari cikin hada-hadar kuɗaɗen su. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.